Waye ya ce kawai dan mutum ya zama makaho Allah ya ƙwace dukkan baiwa da ya kamata ya baiwa mutane, shi an ƙwace daga wajensa? Ni na ga makaho da ido na wanda ke head of department ne a orthopedic hospital a Kano. Shine head of department na physiotherapy. Makaho ne, ba yayi karatu ba kenan? To da bai karatu ba sai tsaya bakin danja ba? To ina amfanin wannan kenan? Ina amfanin bara? Ba ta da wani amfani fa. Roƙo baya da amfani. Wallahi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa dukkan wanda ya roƙi mutane yana da cin safe yana da cin yamma, garwashin wutar jahannama yake karɓa. Dan haka ya rage nashi ko ya karɓa da yawa ko kaɗan. Mubaya'a annabi zai da mutane, sai ce zan yi mubaya'a da kai bisa ga musulunci. Sahabi ya ce eh, na yadda zan yi musulunci, ba zan bauta kowa ba sai Allah. Yace ko kar ka roki kowa komai? Yace eh, ba zan roki kowa komai ba. Har zai tafi annabi ya kirawo shi, ya ce ka yadda cewa ko da kana kan doki bulalar ka ta fado kasa ba za ka ce wani mai kowon ba sai dai ka sauko ka ɗauka? Yace eh, ba zan ce wani mai kowon ba sai dai in sauko in ɗauka. Sannan annabi ya bashi hannu ya masa mubaya'a ya karɓi musuluncinsa. Manzo Allah ce mutum ba zai gushe ba yana roƙo sai ya tashi ranar tashin kiyama fuskar sa kwarangwal ba tsokan nama ko ɗaya. Haka mabarata da yan maula za su samu kansu a ciki. Ka san akwai masu bara da kokon bara, akwai masu maula da motar shi da komai har da mashin din shi, kullum zai kare hula amma maula za shi. Yana ofishin wancan kwamishina, gidan wancan minista, falon wancan wane ne, yana gamman house, yana ofishin wane ne, maula. Labari irin su, labari. Haba. Kamar me? Idan suka fara labari na tsiya an gama gaskiya, kuma maula ce. To duk wannan baya cikin abin da addini ya tsara a yi. Kawai ragwanci ne irin namu da rashin sanin ciwon kai irin namu.